Haɗin mai jego. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi lokacin da ake yin wankan jego, amma har yanzu ana wankan jego. Ba ko muna ƙalubalantar wankan jego ba ne, sai dai kawai ci gaba da ya samu. Shawarar da nake ba duk wani wanda aka yi ma haihuwa, da Allah idan za ka sauke wannan ice da ake saukewa na kwana 40, wanda ake tafasa ruwa ake lafkar mai jego da shi, to da Allah maimakon siyan wannan icen, kar ka siya wannan icen. Akwai abin da zan baka assignment, abin da ya kamata ka siya a kwana 7, ba sai ta yi 40 ba, ba sai ta yi wankan jego ba. Wannan shi ake kira da haɗin mai jego. Kwana hudun farko, ran da ta haihu da washe gari da washe gangarin gari da shi washe gangarin gari, kwana hudun farko da haihuwa, kowace rana da Allah kan tinkiya za ka siyo da kwalwa, kan me tinkiya. Kwana ukun ƙarshe, kazar Hausa, budurwar kaza, waɗannan haɗin za ka yi mata. Abin da ya sa muke wannan magana shine ci gaba ya zo, kuma ci gaban ba irin na mai shiga rijiya ba, ci gaba na ilimi, ci gaba na harkar magunguna. A da za ka ga an tafasa ruwa tun asubar farko, za a tafasa ruwa yayi ta ci, yayi ta tafasa, haka za a kwashe shi. Ita ma mai kwashewa tana ƙonewa, a je a tura yarinya a cikin banɗaki a riƙa watsa mata, ko kuma a riƙa sa ganyen darbejiya ko a dingi tafka mata. Haka za a yi ta tayi, a yi ta tayi har sai an kwana 40. Ba laifinsu muka gani ba, su da wuri da da na yanzu daban. Abubuwan da suke mu'amala da shi na ci da na sha daban, da na yanzu daban. Wallahi a cikin yaranmu na wannan zamanin, wata idan aka yi mata tafka ɗaya da wannan ruwan zafin, wallahi daga da in aka fito da ita daga wannan sai asibiti, wallahi sai ya mata ƙarin ruwa, saboda gaba ɗaya cimakanmu ta canza. Komai namu yanzu chemical ne, komai namu starch ne, komai namu kifin gwangwani, kazar gwangwani, menene na gwangwani, ga chemical ga komai. Su ko can abubuwan da suke ci natural suke ci na da, gero, waken suya, gyaɗa, aya, duk wani abu, daddawa ba ma a sa miya magi mai zabo yake ko waye a miya. So shi za a gansu da kwari, kuma a tattafke su a wawwatsa musu da ruwan zafin sai ka gansu. Amma a yanzu maimakon wannan kuɗin da zaka sauke wannan mota naira 70,000 ko 80, ga haɗin da za a yi ma mai jego, kaga irin lafiyar da za ta samu a kwana 7, kaga irin ciccikowar da za ta yi. Abubuwa guda huɗu za ku tanada a ranar farko banda kan tinkiya. Na farko dai aka samu kan tinkiyan sai a babbaka shi. Bakin an babbaka shi an ƙone shi, wato gashin, sai a daddatsa shi. Bacin an daddatsa shi a wanke shi, a samu wata talatuwar tukunya a watsa shi a ciki. Sai a samu abubuwan da zan lissafa. Za a samu kanumfari, za a samu masoro, za a samu kimba, za a samu citta. Sai a niƙe su. In kuma garin ne sai a haɗa, ɗiba a haɗa su guri ɗaya, sai a zuba akan wannan wace kan tinkiya. Sai a samu ya'ani tafarnuwa, ɗanyen albasa, sai a haɗa su suma a daddaka su, sai a kwashe a zuba akan tinkiya. Sai a samu zogale ɗanye ko alayyaho ɗanye, kowanne zai yi, a tsitsinke shi a watsa a cikin wannan wa take kan tinkiya. Sai a samu garin ararraɓi kamar cokali ɗaya a watsa. Da Allah in son samu ne a dafa shi a ice ba a gas ba. Sai a bashi baya ya wajen awa 2. Bacin ya dahu sai a samu wani ƙaton kwano ko faranti, sai a juye ma mai jego, sai a fita a bata guri. Haka za a riƙa mata wannan haɗin har kwana 4. Wayyo Allah, wallahi duk wani tsohon jini, duk wani karkataccen sanyi, duk wani danƙararren sanyi, duk wani jini da bai baje a jikinta ba, kowane irin sanyi ne ya maƙale, wallahi za ta yi ta zubar da shi.
Duk sai ta zubar da wani datti da ke cikin jikinta. Kwana 4 kawai ya fi wannan. Sai kwana 3 na ƙarshe. Shi kuma kwana 3 na ƙarshe, kazar Hausa za a samu, budurwar kaza yar 17 ko 16. Ita ma haka za a daddatsa ta kamar yadda aka daddatsa kan tinkiyan nan, kuma a yi mata haɗin da na ce a yi makan tinkiyan nan. Shi ma haka za a yi mata farfesun ci ta dingi warɓa a kwana ukun ƙarshe. Wallahi za ka ga mai jegon ka yadda za ta yi ɓulɓul. Idan son samu ne, in ta zo cin abinci da rana, shinkafa ko taliya ko ma me, ya zamanto an sa mata ganye ya fi abincin yawa. A sa cucumber ko a sa latas ko a sa kabeji yayi yawa. Sannan in son samu ne, bacin ta gama cin wannan abincin, a samu apple, tuffa, a markaɗa ƙwara uku a bata ta sha a wannan kwana 7. Za ka ga yadda mai jego za ta dawo. Kuma wannan ba haɗi ba ne wanda za a ce sai mai kuɗi sai kaza. Wallahi duk ba haɗin masu kuɗi ba ne, irin namu ne talakawa. Nawa kan tinkiyan yake? Waɗannan kayan haɗin dukkan su nawa suke? A maimakon wannan ice da za a jibge maka da 80,000 ko 70, duk zai maka wannan. Wannan shi ake kira yanzu da haɗin mai jego na gari. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa.